Shin ko ChatGPT zai iya kisan kai? Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku samu ansa. Wayannan su ne iyayen matashin da ya kashe kanshi sakamakon shawarar da ya samu daga manhajin ChatGPT. Iyayen sun shigar da ƙarar kamfanin OpenAI, wato kamfanin da suke da ChatGPT, akan cewa manhajinsu na AI ya taimaka ma ɗansu wajen gabatar da suicide plan, wato tsarin yadda zai kashe kanshi da kanshi. Wannan taimako da ChatGPT ya ba wannan yaro, ya yi amfani da ita har ya kai ga halaka kanshi da kanshi. To sai dai wannan ba shi bane karo na farko da manhajojin AI ke baiwa mutum shawara irin wadda za ta sa ya ƙarasar da rayuwarsa. Ko a baya ma akwai wannan yaro wanda shi ma hakan ya kasance tare da shi sakamakon bin wata game character wadda ta nuna a ƙarshe ba ta son shi, kuma ya yi amfani da wannan a matsayin ɓacin rai ya halaka rayuwar shi. To abin duba a nan shine a kiyaye muhawara wadda ta shafi emotions tare da AI platforms, domin idan suka saki hanya suna da matuƙar hatsari ta inda za su iya ba wa mutum gurbatacciyar shawarar da za ta halaka rayuwar shi. Shin ko kamfanin ChatGPT sun cancanci a kama su a jefa su a kurkuku? A rubuta mana ra'ayi a comment section.